Maganar na taka fa ta kama zuciyata, a haɗa Ƙur'anin nan ya kamata. Gobe Juma'a in na huɗu ba zan ce a haɗa Ƙur'ani, zan tattara sakatarorin manzon Allah. Aka zo huɗu ba, sai na Abubakar Saddiqu ya hau, ya huɗu ba, ya huɗu ba, ya ce ya ku jama'a, ina Usman bin Affana, ina Ali dan Abu Dalibi, ina Ubay bin Kabu, ina wa duk suka tari sakatarorin nan. Sai ce ina so za a haɗa Ƙur'ani, sallar ba a yi ta lafiya ba wallahi. Suka ce haba haba halifa, ya za ka zo mana bid'a, ka ba wa a hadisi ɗaya tak wannan manzo Allah ce baya na ku haɗa Qur'ani babu, kai za ka ce a haɗa? Sai ne ɗau tabarmarsa wani ɗaya da duwa tak sai nan su ne gaske suke abin da haka da ƙyar da ƙyar da ƙyar da haka ba ma a faɗa dai shiru ake kawai. Wallahi aka ai ba a tona saboda su a haƙun nas iyaye ne, manya ne, sabon manzo Allah ne. In ka ji abun da aka yi kan haɗa Ƙur'ani, ka je ka ɗauki sharhin Buhari babu haɗa Ƙur'ani, ka ga fafatar da aka yi akan bid'as. Shi za ka ji an ce wannan abu kaza bid'a ne ba na alheri ba. Akwai bid'a muharrama, akwai ta halak wacce za a yi ta. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya yi sallar tarawih sau ɗaya tak. Da ya yi sallar tarawih aka cika a masallaci, washe gari wannan jiya wannan kai jiya annabi wata sallah raka'a 20 sallama 10, kankace mai masallaci ya cika tab. Annabi ya leƙo ta tagar gidansa, dama akwai taga a masallacinsa, ya leƙo ya ga masallaci ya cika, haraba ta cika, sai annabi ya koma. 10 bai fito ba, 11 bai fito ba, a'a 12n dare, ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2, Abubakar ya ce jama'a ku tsaya da Allah a yi haƙuri, tun da bai fito ba yanzu tsakiyar daren nan asuba ta kusa, wallahi ba zai fito ba, ba mu san dalili ba, sai gobe in Allah ya kai mu sai mutum ya dalili. Sai washe gari kuwa an yi sallar asuba, manzo Allah ce ku yi haƙuri je ban fito ba. Suka ce eh, to ina tsoron kada Allah ya wajabta muku wannan aikin. In aka wajabta muku, in ku kun yi mutanen gaba za ta masu matsala. Tun da Allah ya ce to wannan tarawih da azumi kullum sai an yi mun guda 20 sallama 10, yaya? To so muke mu sallar isha mu gudu. Aka ce sai kayi 20 bayan sallar isha'i, ka zo kai shafa'i da wuturi, ya za a yi? Kuma in ba kai ba duk an ɓarar da har azumin naka. Da Allah an takura ko ba takura ba? An takura. Sai annabi ya janye wannan, har annabi ya bar duniya bai ba. Abubakar Siddiqu aka ce a zuwa, ya ce a'a, annabi ya daina, ni zan daɗe ita ba zan daɗe ita ba. Hadisin Muwatta Maliku, Umar bin Khattab shi ita da ita ce madalla da bid'a, haka i faɗa ma a hadisi. Suka ce kamar ya ce a dawo a tarawih, mu gabatar da mutum ɗaya mu bi shi ya mana sallah, shi ya dawo da ita Umar bin Khattab. Kuma gashi yanzu ba a yin ta tahajjudi. Annabi Muhammadu alayhi salatu shi kadai Allah ce kai ƙoƙarin nafilfili cikin dare, bai taba tara samu sallar tahajjudi sau ɗaya a duniya ba. Yanzu ba ma yi, mu gabatar da alarama ta reyo mana Qur'ani, ba alheri ba ne, to amma ka san bid'a ne. Akwai abubuwan da yawa ina karanta ba bid'a ne, annabi bai ba, sabo ba su ba, amma mu yanzu mun kirkiro shi muna yi, amma mun san aikin alheri ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi ya taɓa ware watan Ramadan. In ka ji yanzu malami, duk girman malami yana tafsiri, ka je ka ce akar makan lawo, da Allah wannan tafsirin da kake yi, annabi ya taɓa ware wani wata ya ajiye ana ramma ina jan baki na fassara mutane, ya taɓa yi? Zai ce a ce to an gafarta malam, kai me yasa kai, a ina ka samu? In karkari ce a ai abun alheri ne, za a ji karanta Qur'ani ne, za a ce a'a ba haka aka ce ma ba karatun aka ki ba, a'a ka zauna kai ga alarammanka ijabaki ka fassara, mutane suna duba. Annabi bai taɓa yi ba, sabon da su ba su taɓa yi ba. Yanzu ba ma yi ko ba ma tafsiri, ba alheri ba ne? Wani anan zai tsinci Allah, wani anan zai tsinci manzo Allah, ba haka ba ne? Ije yana son Allah, yana son annabi, wani anan zai ji tsoron Allah, wani anan zai canja aiki. Kaga kenan akwai abubuwan da ba ma yi, malamai suka shigo mana da shi, kuma wannan abun na alheri ne. Kai yanzu annabi ya ce in ka mutu wallahi abun da ka fi so addu'a, duk wani abu da ya yi ma addu'a ce gaba. To an kai ka an ajiye an toba ai ba komai sungul, kana cewa ku tsaya ku yi addu'a na ku tashi ba sai an yi ba, ai ka shiga uku. Amma a tsaya a ce ai masa addu'a, ai maqul wallahu inna anzalnahu inna a'tayna karkafara, duk a tura ma ita a ce ladan harbin Allah ka bashi.
Ko azaba yake, wallahi sai Allah ya fidda shi. Ba mu dace ba? To kaga kenan idan mutum yana cewa kaza kaza, kawai ka rabu da shi, ƙyale shi ko ɗaya. Abin da ya fi alheri kai ka je ka aikata shi. Kuma wallahi duk abin da yake janyo wannan ko wa'annan malaman namu da muke renawa, kuma su ne malaman gaskiya. To ai za kullun su inda suke haka suke, ba sa abu don kuɗi, don Allah suke. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk wanda zai abu ko don Allah, to ai shi za ka bi. Wannan zai abu don kuɗi, me ya fa'idan wannan abu? Addini ana shigarsa da kuɗi ne? Ba a shiga, ana shiga ne da ƙarfin imani da bin dokokin da Allah ya ce ai. Allah ya sa mu dace. To kaga yanzu mun ji fa iza faragata fansab wa ila rabbika, nan muka tsaya. To kaga a nan in ka duba za ka cewar Allah subhanahu wataala ga abin da ya faɗa. To waɗannan salloli da ake yi na yanzu, sallah ce ta annaba guda biyar, Allah ya tattara su gaba ɗaya ya danka annabi Muhammadu, ya ba mu al'ummarsa. Wanda ya fara sallah asuba a duniya waye? Shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. A zamanin Adam asuba zai, in yi asuba ba zai kuma sallah ba sai gobe da asuba wannan lokacin isa ke yi, kuma raka'a biyu. Wanda ya fara sallah azhar a duniya shine annabi Dawud da ɗan Aisha, shi aka bai ita sallah azhar. In ya sallah azhar kuma raka'a biyu, ba huɗu ba kamar yadda muke yanzu, biyu ce. Idan ya biyu ba zai sake ba sai gobe da azhar wannan lokacin. Wanda ya fara sallar asar a duniya wane ne? Shine Annabi Sulaiman dan Annabi Dawuda, shi aka bai sallar la'asar, kuma ita ma raka'a biyu, ba huɗu kamar inda muke yanzu ba. Idan ya biyun sai gobe da la'asar zai kuma wata biyu. Wa aka bai sallar magariba a duniya? Shine annabi Yaquba dan annabi Ishaqa, jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, shi fara sallar magariba a duniya. Wanda ya fara sallar isha a duniya shine annabi Yunus dan Mata. Sai Allah ya tattara sallah biyar ta annaba biyar ibe annabi Muhammad. Da Allah ba mu dace ba, wannan fagata Allah ya mana. Saboda idan kai sallar asuba zuwa sallar azhar, Allah ya ce baka da laifi, za a mai da kai tamkar lokacin babu ka ta haife ka. Idan kai sallar azhar zuwa sallar la'asar, Allah zai mai da kai tamkar lokacin babu ka ta haife ka. In kai sallar la'asar zuwa magariba, Allah zai mai da kai tamkar lokacin babu ka ta haife ka. In kai sallar magariba zuwa isha'i, Allah zai mai da kai tamkar lokacin babu ka ta haife ka. To in kai sallar isha'i, dama kun yi mubaya'a da Allah, zai ce to abin da ya rage ma ka je ka kwanta, in ka mutu a wannan daren na kashe ka in baka aljanna, in ko ban kashe ka ba za ka tashi da ladanka. Shi yasa kana sallar isha'i duk bakiyar ma kan haka suka ce kana yi faɗa gida. In kai ka fito sai da wani abun alheri ne, zan je in gaida babana ko babata, ko zan ziyarci abokina na kirki, ko za na makaranta, ko na je waje kaza, sai dai wannan. Ita sallar isha'i ka rufe magana da Allah ne, saboda ka komai ka rufe da shi. Yanzu ne mu da mun yi sallar isha'i sai mu tafi sharholiya. Allah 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 yake a tunkuɗe isha'i din kawai a fita a tafi a hole. To ba haka ake yi ba, ba sai dai afuwa ta Allah ba. Dama duk wannan abun da muke, wallahi alfarmar annabi Muhammadu muke ci. Don ba dan alfarmar manzon Allah ba wannan karatun da ba shi ake ba. Yanda duniya ta rikice ta caɓe, wallahi abun da Allah isa ya taimake mu kimar manzon Allah shi. Dan idan mun duba mai Qur'ani ya ce mana akan annabi, sai ya ce mana wa ma kana Allah liya'azibahum wa anta fihim. Allah in yi ɗauko bala'i zai killo sai kallaci annabi Muhammadu, sai ya ce ba zan musu azaba ba, kana cikin su, mai bi na mai bin ka ya ci arziki, wannan ma baya bin ka baya bi na ya ci arziki, kai arziki ne na turo.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadar Rasulullah.
Shi ne matsayin manzo Allah har yanzu.
Sallallahu alaihi
Kuma Qur'ani ne ya gaya ma ba zan musu azaba ba, kana cikin su. A'a, to ya muna cin arzikin manzo Allah, ba za a yi taro a faɗa arzikin annabi ko ba zai ba? Ba zai ba. To yasa kullun yan uwa an zauna ake cewa a taru a haɗa kai. Irin wannan majalis yana da kyau. Waɗanda suka shirya wannan da sun san rahamar da take tare da su, ai da ba ma haka za su yi ba. Da kullum tunanin su inda ma ce wallahi sai mun yi, sai mun kira ko malamin unguwa ne mun tara mutane ya zo mana kaza na can unguwa ma Allah na can ma izo yi. Kamar yadda wani malami yana ciki yana cewa kamata wata 12 idan ba duk na maulidi ne. Haka ne, mu da ma ba mu da wata rana ma to wata maulidi.
Wallahi ne daga shekara in ka ga na daina sai Ramadan, shi kuma tafsiri za a fara. Kaza ce kaza. Ko zai yiwu? In da ke da girman nan, ai duk sanda ka shirya maulidi kawai kai. Kakka ta kowa abin da ka sa a gaba kawai shi za ka sa a gaba. To Allah ya baka rahama, kai wasa da rahama, ai ba zai yiwu ba. To yan uwa, ba zan tsawaita ba, akwai malamai da na taras a wajen nan, kuma dama shi gun maulidi waje ne na neman albarka. Duk wanda ya zo gun maulidi albarkan manzan Allah yake nema a wajen. Saboda haka zan faɗi mu'ujiza ƙwaya ɗaya tak na rufe da ita. Allah ka ba mu albarkar manzan Allah. Dukkan abinci kuma wannan gari Allah ka tsare masa shi. Alhaji Allah ka saukar da shi da gefukan garin gabaki ɗaya. Allah ka sa a dace. To ina daga ci a aka kalla ai tun daga fa zaune. An gane ko? Shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah da ya aiko shi duniya ya tada duniya jahila da ƙiƙiya kurma bebiya, duk duniya ba a cewa la ilaha illallah. Wallahi sadda annabi ya sauka a duniya, duk duniya ba a cewa la ilaha illallah. Tun tafiyar Annabi Isa sama shekara 555, Allah ya kulle annabta, duniya ta shiru. Littattafan da aka saukar 100 da guda uku kan zuwan annabi, an jirkita su, an baddala su, an gayyara su, kowa ya shigar da shirka da kafirci a ciki. Kuma na faɗa a baya a wani karatun, Annabi Adam shekara 1000 yayi, amma mutum 45,000 ya samu, aka ba shi littafi 10 a wata ruwayas. Ɗansa Annabi Shisu shekara 950, aka ba shi littafi 50. Kaga ga littafi 10 ga 50, nawa kenan? Kaga littafi 60, ɗa da uba littafi 60 Allah ya ba su. Annabi Shisu mutum nawa ya samu? Mutum 45,000, shekara 950 yana wa'azi. Ga Annabi Nuhu ɗan Lamuku, shekararsa 50,000, Ƙur'ani ya ce mutum 83 ya samu a jirginsa. Annabi Idris shekararsa 180, aka ba shi littafi 30. Ga littafi 30 can, ga 60, nawa kenan? 90. Mutum 185,000 ya samu. Akwai Sufi Ibrahim, aka ce guda 10, aka ce ƙwaya 20 ne. To ga 10 ga 90, nawa kenan? Kaga 100 kenan. Sannan a Taura aka bai Annabi Musa, Injila Annabi Isa, Zabura Annabi Dawuda, Alƙur'ani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Sai Allah ya ce annabta ka ta shafe annabawan nan, Ƙur'anin ka ya shafe littafan nan 100 da guda uku, amma Ƙur'ani zai shafe su. Saboda abin da Allah ya faɗa Ƙur'ani babu shi a cikin wancan littafan. Shi sa ba wani annabi wanda Allah ya ɗauki Ƙur'anin nan ibashi sai manzo Allah. Saboda shi Ƙur'ani daban yake altabancan. Kaga fatiyan nan ba ita altabancan 100 da guda uku babu. Shi sa wata rana Annabi Muhammadu yana cikin gida, sai ya fito, sai ga can da'ira, nan da'ira, nan da'ira, sai ce kai ayyuhal asabi, ya ku taron mutane na, wa yake so ya ga Allah ƙarara? Ka ji ba? Ka san ku an sa yi munna. Ana ana ya Rasulullah, ana ana. Yace wa kallaci Alqur'ani, Allahu ne. Ka ji matsayin Qur'ani. In baka san Qur'ani, baka san Allah ba, tafi ka ɗau Qur'ani kai haka, Allahu kake kallo. Yace illa ba za ka sa shi a gaba kai mabota ba kawai. Amma an baka san Allah ba, ga Qur'ani nan sunansa Allahu. Annabi ya sanar da mu ko bai sanar da mu ba? Shi sa kai Qur'ani haka da wulakanci an ce a kashe ka. Murus aka ce kar ka bugun sai an kashe ka. In dai da wulakanci kai mar. Kaga ko ayyaya. Wata rana annabi ya fito ya ce da sabai, kai wa yake so in hira da Allah? Kana faɗa Allah yana faɗa. Suka ce ga mu ya Rasul. Ce karanta Qur'ani, hira kake da Allah. In kana karanta shi rai rai rai, Allah ina ko yana faɗa kana faɗa, yana faɗa kana faɗa, yana jin na kai baka jin nasa. To ai ka ji nasa sai kuma abun sai ka narke a tattaro ka. Shi sa sai Allah ya shiga gaibu, sai zo ga ka gashi. Ai kaga mun ji daɗi a ce kana zaune da ga ka da Allah, ga ka gashi da Allah. Akwai abin da ya fi wannan? An ce Zabura an karanta ta kana zance da Allah ne, ba a faɗa ba. Injila ba a faɗa ba, Zabura, Sufi duk ba a faɗa ba, amma sai aka ce Alƙur'ani. Haka ne ko? Shi sa to wajibi ne yan uwa, Alƙur'anin nan mu riƙe shi. Dama an riƙe shi, alhamdulillah.
In kana da ɗa, kakka sake ɗanka bai karatun Qur'ani ba, ko izu ɗaya ne. In kai ka sha izu ɗaya tak, wallahi ɗanka ya karanci Qur'ani izu ɗaya, tafi kai bacci, za ka samu aljanna a nutse. Amma idan ka sake bai izun nan ɗaya ba, la ilaha illallah. Annabi Muhammadu ya ce alkiyama baƙa ce wuli kamar baƙin dare, ƙirjin al'arshin Allah ya fi hasken rana 70,000, amma sai wani haske i fito a ranar. Ita wannan ƙirjin ta haskake komai, ta bisa shi komai, ita ke kallo. Sai wani haske i fito ɗau ya bisa shi al'arshin ta Allah. Kalli kuma 70,000 ta ninka hasken rana, amma Allah sai ta zama baki baki, wannan ake kallo mai hasken. Sai a arasar a ce kai Jibrilu ne ya bayyana, Mika'ilu ne, Israfilu ne, Azra'ilu ne, kai ba su ba ne, Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Nuhu ne, Annabi Muhammadu ne. Sai Allah ce Jibrilu sanar, sai ce ya ku taron arasat, ba mala'iku ba ne, ba annaba ba ne, wannan shine Alqur'ani mai tsarki. Kalli tunan. Sai i koma balarabe ɗau, sai ito yana wata irin tafiya. Shi Alqur'ani ba inda yake tsaya sai gaban sirrin Allah. Izo gaban Allah ce rabbi, ka ce a wannan rana za ka ban ceto. Sai Allah ce Qur'ani, a cikin ka na faɗa inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, ba na saba alƙawari. Qur'ani, ka san naka a nan? Sai ce na sani. Sai Allah ce je ka ɗebo su in baka ceto. La ilaha illallah. To dan Allah in baka yi karatun ba, kaga ba cizon yatsa ba, kafa ba sai ka cije a ranar. Allah kafa ma ka cije ta. Amma idan Allah ya taimake ka aka ce ka karanta Qur'ani izu ɗaya, ko ɗanka ya izu ɗaya, bare a ce ɗanka ya samu Qur'ani izu 10, bare a ce 20, bare miski, bare daga alifin zuwa sinun, ai alhamdulillah, duk dangin kuma wallahi ba dan wuta. Dangin kuma in dai ba kafiri a ciki, to ba dan wuta a cikin su. To kaga a nan idan mun duba yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Qur'ani zai je ɗebo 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 mai izu ɗaya, mai izu 2, ka gaban Allah hirim itara. Sai Allah ce da Qur'ani, Qur'ani mali arahum muhban diina. Sai Qur'ani ce rabbi, ba cewa ya rabbi rabbi, dama ai ceto na ce, na san wa'annan alaramomin akwai kusakurai, akwai 'yan sabuka na ɓoye da na fili, do na sani, amma ceto ka ce, ka ji ba? Sai Allah ya ce to wannan yaron da ya izu ɗaya, wa ya sa shi ya izu ɗaya? Izu ɗaya tak za a fara hisabi a kansa. A ce sunan yaron Ali, sunan babansa Awwalu. A ce kai Ali, wa ce kai izu ɗaya? Ce babana ne Awwalu. Sai Allah ya ce na Awwalu. Sai a ce yana can yana gwagwarmaya da rana da bala'i da musiba. Sai Allah ya ce a kira shi. Ce kai Awwalu, ka zo nan, Ali ina kiranka. Izo idan sai talo talo, ƙirjin sa nan ina buga kif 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 kif, bai san me za a ce da shi ba. Allah ya ce a tambaye shi me isa Ali ya izu ɗaya. Sarki ya tabbata ga Allah, na sa shi ne, na cire shi da guna, na tura shi wani gun, ina son sa dan ya je ya bauta maka, ya san ka, ya ga siffarka, yayi kaza yayi kaza. Sai Allah ya ce to shi Awwalin waye babansa? Sai a tafi neman baban shi Awwalin, yana can shi ma yana gurmaya. Wannan ɗan sai ya ciro akabirin an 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 akabirin. Ƙur'anin nan, wannan yaron guda ɗaya wallahi sai ya ciro kaka ɗai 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 guda 40. Sai Allah ya ce a aje su a nan, kowa hankalinsa a tashi. Sai Allah ya ce ina babar yaron? Ita ma tana rana. Sai Allah ya ce ta ciro kaka 40 ita ma, wacce ta haifu wacce ta haifu 40, a kawo ga 40 da 40 nawa? Sai Allah ya ce wannan yaro da yi ɗaya ga 40 ya haɗa nawa kenan? 80 kenan. Allah ya ce to wannan yaron da ya izu ɗaya tak, na ba shi ceton mutum 40 na Alƙur'ani, zai shige musu gaba a je aljanna, ba tone-tone, ba bincike, ba hisabi a cikin ceton Alƙur'ani. Ba dace ba? Yasa to shi Qur'ani kake ganin sa, kakka zake ba karanta shi ko yaya ba. In kuma ta dan subuce baka ba, to yi ƙoƙari ɗanka ka tsaya masa yi wannan karatu. To haka ba Allah ya tattara dama wanda ya haddace Qur'ani, ya rubuta Alƙur'ani. Annabi ya ce Al'umma ta wani zai riƙe Qur'ani a kansa, wanda ya riƙe Qur'ani in baka san wali ba je ka nuna shi. Ka ce wannan wali ne, in karanta ba ka fara a kanka. Al'umma ta dace ko bata dace ba? To wannan al'umma da kuke gani, wallahi ba sahabin da ya taba haddace Qur'ani duk saƙon Annabi Muhammad. Sabda annabi yake nan gashi ba taɓa yi ba. Sai bayan wafatin manzo Allah ba aka hada Qur'ani haka haddace shi. Amma a nan Allah subhanahu wataala zai ce duk a shigar da masu karatun Qur'ani. Sai kaga kana shiga sai ga sa Annabi Musa, Isa, Nuhu, sa Annabi Ibrahim, sa Annabi Muhammad. Duk ka gansu ga manyan mala'iku. A'a, a nan duniya ana ganin ka kamar wulaƙantacce ma a nan, dan a nan duniya mai karatun Qur'ani wulaƙanta shi ake. Wulaƙanta shi ake yi. Da mai karatun Qur'ani idan ya to muna yara. Na yi shekara 40 ko? Eh, Allah, shekara 40 baya ina yaro ƙarami, idan mai karatun Qur'ani to ba ma iya haɗa ido shi. Sai dai ka cire takalma haka, ka riƙe su ka sunkuya abu ɗaya, kana gaida shi idan ka bai sai kalli idansa ba. Amma in zamani ya canza, marubucin Qur'ani a unguwarku ya ishi unguwar rahama ta sauka a ciki. Amma in sai gani Allah zai kiyaye. Daga mai karatun Qur'ani daga nesa an ga aran ma haka za ga amma aran ma aran. Waliyin Allah ba, wallahi wali ne, amma ka za ga anema saboda ba a ɗauki abin yadda Allah yake so a ɗauke shi ba. Mai karanta Qur'ani ba ƙa'ida ba zai talauci ba, amma ya fi kowa talauci sai daidai. Za ka kana karatun Qur'ani abin da za ka ci fa yana nema, sai yana yankan farce, sai yana wankin hula, sai yana shushana. Kai ka taɓa ganin haka? Eh, Allah yana kallon sai yana rahama kuma su ne a baya. Ai ba yi. Masu kuɗi so ake na unguwar su fahimci wannan karatun Qur'ani shine rahama garin. In ba shi bala'i da musiba ya rinka sauka a garin kenan. Dan buhu ɗaya tura ma, buhu biyu tura ma, yar 50,000 ana gaba ta mana azumi. Haka ake, ba kowa ya sani ba. Wannan da kai ma ba shi kawai ba Allah kaiwa, kuma Allah ba zai ƙyale ka haka ba. Allah ya sa mu dace. To nan Allah zai ce a rufe ƙofa, ga ku ga annabawa ga mala'iku. Allah subhanahu wataala ya ce a rufe ƙofa, sai ce zan kirkiro walima ta masu karatun Qur'ani. Na rantse da Allah ko ka shiga aljanna in ba kai karatun Qur'ani ba wannan walima ba za ka ci ta ba. Ka san ko an samu matsala. Allah in aka shiga zai kirkiro walima in ce ina annabi Dawud da dan Aisha, a tashe shi. Allah ce tashe karanta tabarakal ladzi bi yadihi mulk. Ya tashi irero sai a ji to ga ma da karatun ga murya Allah ya goge muryarsa. Ta fitar warattilil qur'ana tartilan, daki bayan daki, ɗaya bayan ɗaya. A shi ɗaya saboda murya annabi Dawuda. Sai ya gama Allah ce ina annabi Muhammadu, tashi ka karanta ba ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Gwagwarmayar nan da Fir'auna da Musa da Haddur da Musan Samiri da waye Ƙaruna, ka ji ta a bakin annabi ɗaya bayan ɗaya. A shi ne shi da fata daɗi ba irin shi da ta nan ba a shaƙe ka. Shi da wani daɗi ta rama ka ji muryar da baka taɓa jin ta ba a duniya, ita ce muryar annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Sai ya gama Allah ce to ni kuma Allah zan karanta Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Dan Allah akwai abin da ya fi daɗi ka je ga ka ga Allahnka har zai karatu kai ka ji, annabi yayi kaji, annabi Dawud yayi kaji, akwai rahama da tafi wannan? To annan Allah yake wannan kirkiro limas. Sannan Allah sai ce duk a raba masa, a raba musu pass, kowa a bashi pass. To zo ƙarshe. Saboda haka kun ga nan yan uwa kenan yana da kyau mu kan misali. Wallahi a ran Allah ya ce kowa a bai pass na tafiya aljanna, kuma a fito da kai daga nan kuma a kai ka aljanna da Allah yake so a baka. Za a gani a rubuce ga ta nan an rubuta ma in jannatu adanin ce aljanna adani, in na'imu ce, in kulbi ce, in janali ce, in kuliya ce, in ma'awa ce, ga ta nan. Kowa kawai mala'iku, kuma mala'ikun da a nan kake ganin girman su, a can yaranka ne, fadawa ne. Kana tafiya suna ina za a yi, me za a yi ma, me kake so a yi maka, duk abin da kake so mala'ika zai maka. A cikin aljanna mutum baya mutum tafinta ko sabis babu, amma yaronka a cikin aljanna mala'ika ne. Duk girman mala'ika za ka aike shi, duk girman mala'ika ya zai je nuna ma wajen zama ka aljanna, ya nuna ma farfajiyarka da gun wankanka da komai da komai. Ba mu dace ba?
Allah sai ce mala'iku sun shiga aljanna ba sa jin daɗin ta, in sun shiga wuta ba sa jin zafin ta. Ku ƴaƴan Adam, dan ku na ƙirƙiro aljanna, wallahi ta abincin da zaka ci Allah ne dafa mai shi. Hotel ɗinka na aljanna wa ya gina ma? Allah ne. Izuba ma kayan aljanna a cikin hotel ɗin, inda ka san hotel har da giya, amma ba irin ta nan ba. Eh, ta can Allah ka sa mu sha. Eh, ta can amma Allah ka sa mu dace. Shi sa to ƴan uwa nan zan tsaya, saboda haka wallahi wajibi ne mu tsaya. Da na ci zan faɗi mu'jiza, amma iya nan zan tsaya. Saboda haka wajibi ne ƴan uwa wallahi mu kyautata irin waɗannan taruka da muke yi. Ba mu da wani taro fiye da irin wannan. A ce wannan taro aka yi dan annabi aka yi shi, to ai kaga alhamdulillah. Kuma kamar inda na faɗa ɗazu, na ce muku annabi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji. Haka na ce ko? To ka san dalili? To za mu baka dalili. Shi annabi Muhammad alaihi, ita kanta sallar in ba shi ba za ta yi ba. Yanzu in ce ba zan sallah ba, me za ka yi mun? In ce ba zan yi sallah ba, in zage ta ma, me za ka yi mun? Za ka dake ni ko za ka zage ni? Sai dai a ce kai ka ji wani mara hankali, wai sallah yake zagi. An gane? Amma nasi ice man sabba Muhammadan faqatalahu wa harraqa darahu. Wanda ya zagi wannan sunan ku kashe shi, ku je gidansa ku kona gidan. Kuma a nan ya zama dan wuta, a can gun Allah ma dan wuta ne. Shi da sallah ɗaya suke ko ɗaya suke? Ita yanzu sai ka gaya mata baƙaƙen maganganu kala kala, amma wallahi in ka gaya annabi za aka ce duk mai imani ya je kashe ka, wannan ka ta ƙare kuma ka mutu a banza. Haka ne ko ba haka ba ne? To azumi ba ma shan sa ake ba, gashi muna kallo samari da yawa, mutum ya koya ya ci abincinsa, ya sha baki, ya fito kuma ya zauna a hirar shi yana azuminsa. Kuma ko ka sani me za ka yi masa? Ba ka da abin da za ka yi masa. Ba shari'a ke da Qur'ani bare a ce a je a kamo su, a ce wa'annan suna kaza, amma an kama ka me za a yi ma? Nasiha za a yi ma, ba duka ba zaki, lallashin ka ba za a yi. To shi ko annabi ba za ka yi ganganci akan sa ƙyale ka ba, zai yi ba. Akwai malamin da malami ne, amma irin da haka dai mai dan wasa kaɗan. Kullum matarsa da azumin Ramadan sai ce ke wallahi nan dina kullewa yake, kuma ni ba zan iya azumi ba gaskiya, kai ki ce na sha azumi ki je ki yi ni da ban fura da nono. Ka dama fura isha ya koshi sha bakinsa, zo a yi sallah, ta ce malam tsoron Allah zai kama ka, ce to sai kama ni in ke nake wa azumi sai kama ni. Kullum maganarta ran sai da malam ya aka kawo furar ya cika bakinsa da ita da lulan ya cika tab, sai luda ya ki fita, fura kuma ta ki tafiya. Ta yi ta yi yayyayye, malam yana ta kokowa, matarsa ta mutu ta ah ana kama ta mana muke kokowa da ludai shiru, a kira malam wani. To ai Qur'ani ya ce inna baɗasha rabbika, kamun ubangijin ka in na kama ba a kwacewa ko ana kwacewa? Wallahi ba da wurwure da bai ba. Ga abun a bakinsa amma ina kuma ya rasa yadda zai yi. Ƙarshen mu'amala aka rasa ya za a yi. Tun baya so abokan su ji, da kansa ta ce a kira malam wani. To ya ga wahala, aka kira malamai suka shigo. Ta ce wallahi fura yake sha, na ce ya bari, na ce ka Allah ya kama shi, ce in ce Allah din ya kama shi, to ban faɗa ba Allah ya kama shi. Saboda haka da Allah mai ayatul kursiyu a matso kusa, mai li ilafi laqad ja'akum amanar rasul falaki da nasi, ina mai qul huwallahu, da Allah taimaka masa. Ana ta yi wani mutum a baya ba sa ma shiri da shi, sai ji labari shi wace Allah gafarta malam, ba ka kula mu, to gashi ga abin da Allah ya ma. Izo i karanta qul huwallahu, i ka koyau, i kambalo, i ka bulsetin ludan nan malamin i kambala masa. Da ya kambala masa sai ludan ya dan fita kaɗan, sai wai ya ƙara masa, wai ya ƙara kwambalawa, ya fahimci duk da ba sa shiri yansa ya fi amfani. To biyu uku ya mai sai da ya fita ya ɓata da ce shikenan na gode ku tayi ku fita. Iko rai suka fita, ya ce da matarsa burinki ya cika, an tona asiri na. Ta ce ai ni ba ni na tona ka ba, Allah Allah ne, Allah za ka yi, ni ba ni za ka yi ba. Wallahi ƙarshen mu'amala ko washe gari da rana Zan tabanci malam ya daddare ko bai daddare ba. Sai yana kallo ta ɗauko fura da nono ta dama ta dama, ya ɓata da yana daka mata harara. Ita za ta sha ko shi za ta ne? Sai da ta gama dama ta arga ta malam irin abun ke baki ga yadda muke da Allah jiya ba. To ba ƴan uwa, Allah ya saka da alheri. Duk wanda zo nan Allah ya faranta masa. Duk wanda zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda zo nan Allah ka saka masa da alheri. Allah ka mai da kowa gida lafiya. Kuma wanda suka shirya wannan majalisi, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka faranta musu, Allah ka sa sun dace. Iyayensu Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ja kwanansu, ya ba su lafiya da zaman lafiya. Wanda suka rasu Allah ka cikin su, Allah ya gafarta musu. Ba sana'a Allah ka sa mata albarka, mara sana'a Allah ka ba sana'a, in ka ba shi Allah ka mata albarka. Mai jari Allah ka sa ma albarka, mara jarin Allah ka bashi. Mai aiki Allah ka sa albarka, mara aiki Allah ka bashi. Samari Allah ka aiko da yadda za a aure, ya haɗa ku da mataye na gari, ɗan mata da zaurori Allah ka aure da su, ka sada su da alkhairin mazaje. Masu ciki Allah ka sauke su lafiya, wanda ba su da cikin suna neman Allah ka ba su. Masu yara kangararru Allah ka shirye su, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka gyara musu su su zama daidai har ma su fi mu shiruwa. Dan haka dama aka ce ai haka ake so, haka ake so. Allah ka shirye su, ka riko da hannunsu, ka faranta iyayen da su. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma ya da'imul baqai, ya sami'u du'ai, ya wasar abai, ya arhama dhafai, ya rafi'a samai, ya sari aljazai, ya azima sana'i, ya qadima samai, ya kasir rufai, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashkuru, ya mazkuru, ya ma'rufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Allah ya faranta muku. Wayannan malamai na bayan mu nan gasu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya faranta musu, Allah ya riko da hannunsu, Allah ka sa su yi ba alfarma annabi alaihi salatu wassalam. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. سبحان الأبدي الأبدي، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة والذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ba tashi akai ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kuma da Allah a yi ladabi. Ɗan uwa, a rashin ya kawo ƙarshen wannan majalisi na shi da albarka. A ɗan uwa, ana ƙara sanar da ku cewa nesa ta zo kusa, nesa ta zo kusa. A Sheikh Malam Ubala ne Adakawa, wani bikin nasu da ke shekara, insha Allah yanzu ma saura kwana 13, ba wannan Asabar ɗin mai zuwa ba, Asabar ta sama. Da a nan garin Kano, in ka je Kano ka ce Bacirawa, wannan kuma bayan gidan man Azuma, a nan gidan Maulana a Sheikh Malam Ubala Yahaya Adakawa yake. Insha Allah wanda dama akwai wakiltoci ga dama chairman na society Malam Habibu, wanda ya ce za a haɗu a nan barikin ɗan sanda da tudun wajen ɗan kade. Duk mai buƙatar tafiya a nan za a haɗu a gangara. Insha Allah, Allah ya bada ikon halatta, amin. Asabar ba wannan mai zuwa ba, ta sama, Shehu zai gabatar da maulidinsa a garin Kano, Bacirawa, kwanan kuma bayan gidan man Azuma. Allah ya bada ikon zuwa, amin. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Allah, la ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. La illallah Muhammad ya Rasulallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. To kamar inda aka yi bayani, ba tashi aka yi ba, muna da babban bako wanda Allah ya kawo mana shi a lokacin da Shehu Malam Ubala Yahaya Adakawa yake cikin gabatar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Shehu Sayyidi Adamu Bamaina. Shehu Sayyidi Adamu Manzo Bumaina, ko a ce Bamaina, jihar ina jin Jigawa kenan ko? Jama'a, shi ma yana da gwalagwalan maganganu akan manzon Allah.
Baƙonmu ne shi ma, ina jin bai taɓa zuwa wannan gari ba sai bana ko Shehu. Kuma na ji daɗi da aka haɗa mu a wannan gari, dan na san tun da daga Bamaina ne, Shehu ya san Cillori. Na san tun daga